Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Bari na jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Akwai wata baiwa Allah da Hadiza Gabon ta yi program da ita a Gaban Room da take a YouTube. Tsohuwar 'yar Kannywood ce, 'yar fim, Ummi Nuhu. Ta yi tashe sosai saboda yayata ce, ta girme ni. Wanda ni yaro ne ɗanye shakaf. Muna yara su ne manya-manyan jarumai. Su suke tashi, ina jin an yi lokacin ma da ba mai kyanta ma, ina jin ba mai dirinta. Amma sai muka ganta a satin nan tana program da Hadiza Gabon cikin hawaye da kuka. Tana cewa an daina yi da ita, ba a sata, ko ta je ma gurin a sata a fim din yanzu ba a sata. Ta ce saboda wani kuskure da taɓa yi a baya. Ba damuwa ta shine meye kuskuren da ta yi a bayan ba, Allah ya yafe mata. Amma damuwa shine yanzu yau wa'azi a cikin Gaban Room, an yi wa'azi a wannan satin, domin wannan kalmar wa'azi ce. Ta ce saboda wani kuskure da na yi a baya, watakila shekaru da yawa ba watanni ba, amma har yanzu kuskuren yana binta, tana girba. Watakila fa kuskuren ɗaya ne, ina ga wacce take yi kullum kuskuren. Sannan Ummi Nuhu da ire-irenta ta sani, ba wai kuskure ne kaɗai zai sa ki disashe ba, ko baki kuskure ba, in dai harka ce ta banza ta iska, dole sai ta daina yi da kai. Harka ta arziki da Allah ya amince da ita, babu shubha a cikinta, ta lada, kamar da'awa, kamar neman yadda za a rufa wa kai asiri, shine idan Ubangiji ya kaddara jarabawa bata shigo ba, har abada har ka mutu ba za a daina da kai ba, ko ka mutu sai an yi zancen ka, musamman harkar da'awa, harkar addini. Amma harkar da take da alaka da shubha, ko ba a ce haramun ba ne kai tsaye, in dai akwai tuhumar haramci a cikinta, to ko kina da kuskure da kika yi a baya, Ummi Nuhu, ko baki da shi, za a waye gari an daina da ke. Da na ganta, baiwar Allah ta ma fara tsufa, da kanta ta faɗa, ta ce shekaru kuma sun ja, kan mutane su ce na tsufar da ita. Da kanta ta faɗa a cikin program, ta ce shekaru sun tafi. Me take nufi? Girma ya fara bayyana. Sai Gaban ta tambaye ta, "Kin taɓa yin aure?" Ta ce har yanzu ban taɓa aure ba, sai dai Allah ya kawo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Ina magana da Ummi Nuhu, amma ke da kike tashe a Kannywood a yanzu, ku da kuke tashe a Kannywood a yanzu, wani wa'azi kuka ɗauka a cikin maganganunta? Ashe da za ki yi wa kanki ƙiyamar laili, sai ki amfani da wannan tashen da kike yi kawai sai ki aure. Domin wacce take yin tashe a Kannywood yanzu, za ka samu in za ta yi aure tana da zaɓi ma, sai ta zaɓi irin mijin da take so. Saboda akwai attajirai masu kuɗi, manyan mutane, 'ya'yan iska, waɗanda su abin da zai sa su fito da kuɗi sai inda ƙarfin sai kare su aure ki, shine su ga kina wani tashe a media ko a fim. Amma tarbiyyar gidanku da kamewarku a unguwarku ma ba kowa ne ya san ki ba saboda kamun kai, ba za su kashe dukiya, sai dai ba za su iya auren irin wannan ba. To wa za a ce sun aura a matsayinsu na alhajiwa ne? Aikin a ce wancan ɗin nan mai tashi suka aura. Kamar wata 'yar jarida da take ta trending a satin nan, wata 'yar jarida take ta trending a satin nan, mutane suke ta posting ɗinta da hotonta, suna cewa tana da kyau kaza da yauransu, tana karanta labarai, ba sai na faɗi suna ba. To a yanzu wannan tashin da take yi, da za ta shiryawa aure yanzu, za ka yi mamakin mutanen da za su fito neman aurenta, wanda da ba ta wannan tashin, ko ta fi haka kyau, ba za su fito ba. Eh, ai akwai 'ya'yan iska masu kuɗi waɗanda su kawai abin da za su iya su ɗebo kuɗinsu su auri mace, ba tsabar nutsuwa, tarbiyya, ilimin addini, katin a'a, ya za a samu wata mai shahara mai suna. To wa'annan 'yan fim ɗin da suke tashe a yau, da za su koma tunanin aure a yau, ba fa gobe ba, dan goben ba kyau. Kun dai ga Ummi Nuhu, goben ba hanyar ba kyau. A yau dai da za ku shirya aure, ba gobe ba, to sai sun zaɓi miji. Ban sani ko suna ganewa. To amma mai matsalar rudu na wannan tashen da zamanin, za su ga in suka yi aure sun disa rayuwarsu. Kwanan nan kun ga program ɗin wata daga cikin ire-irensu da take cewa ita.
Ya za a yi ta yi aure, ta yi wa mutum girki, ta yi wanki, ta yi mai shara, ta yi waye? Me yake ruɗarta? Wannan zamanin da yake da ita da tashen da take. Amma na tabbatar yanzu Ummi Nuhu, in ka ce za ka aure ta, har gugar kaushi ta ringa maka a gabanka. In ka ce ita za ta ringa share ƙofar gida ma, ina jin za ta yadda. Tana kuka tana cewa, kuma babban abin takaici, ta ce ban iya sana'a komai ba sai wannan fim ɗin, kuma yanzu ba a sani. Ta ce kuma ba ni da lafiya, ina da larurar da ina buƙatar a ringa sani dan na ringa samun yadda zan kula da kaina, amma ba za a sa ta ba. Amma abin takaici, abin baƙin ciki, har yanzu take wannan kukan ba kukan nadama ba ne na komawa ga Allah da istighfari da tuba akan kurakuran da aka yi baya. Kuka ne na a tausaya mata a dawo da ita kan dawo. Kuka ne na ya za a yi a ji tausayinta a dawo a ringa yi da ita. Wancan dai layin na jiya wanda isa mata wahalar yau, tana kuka ya za a yi a maida ita kansa. Ka ji damsul basiratu ba? Ban gwamnati ya san gane layin fajiya shine isa ta kuka yau, amma tana son a maida ita kansa. Kukan da take yi shine a tausaya mata a farin gayi da ita, ba kuka ne na da dama da dana sanin abin da aka yi jiyan ba. Mun gani abin da yake faruwa kenan a masana'antar. Za a ga waɗanda aka daina yi da su su fito tana irin wannan kukan nata. Bara akwai ɗaya daga cikin manyan jaruman masana'antar, ina jin ma ya zama na biyu ko na uku, shi ma ana ce masa sarki ne, da ya fito mawaƙi ne, ba kama suna, shi ma irin wannan kukan nata ya ringa yi, ana cewa depression zai kama shi, ciwon damuwa, ba a yi da shi, an watsar da ya, an yi. Saboda me? Sa'anninsa da suka taso tare duk sun zama yanzu da su sun yi gidaje, sun sai motoci, sun gina kansu. Shi kuma yanzu ba abin da yake da ga ya ce ya gane can gurin ya rawa, ya tsalle tsalle, a yi man liƙi. Har yanzu bai making ya wuce wannan gurin ba. Kuma da shi da abokansa irin wannan zamanin suka yi. Su kuma abokan na yanzu sun zama iyaye, wato a masana'antar sun yi ƙarfi, sun yi kuɗi. Shi kuma har yanzu yana wannan tsalle tsallen, ana man liƙi a gurin biki. Sai ya dinga kuka. Abin takaici, irin kukan Ummi Nuhu kuka ne na ya za a yi a waiwaye ni a dawo ni ma na ringa yi. Ba wai so kuka yake na nadama i gyara kuskuren jiya ba, so yake ya dawo. Na ga ma kaman ya dawo. Ummi Nuhu, mai da kukan ke koma na nadama da istighfari da tuba. Akwai hanyoyi na mafita da yawa a gurin Allah. Hanyar Allah ba ɗaya bace ba. Akwai halattacciyar hanya da Allah zai share miki hawayenki. Na rantsa da Allah, ko kukan jini zaki, ba za ki dawo kan dawo ba. An gama. Yawwa, ko ki ji wannan shawarar da na baki, ko ki ci gaba da kukan, ba za ki taɓa komawa tashe irin na da ba. An gama. Kwandam kwandam, tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Ku wa'annan mahaukatan na yanzu, gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Abu babban rufin asiri shine ki yi aure, ki je ki haifi 'ya'ya, ki tarbiyyante su, ko ki kula da mijinki, ki yi wa mijinki aiki, ki gina gobanki, sai ki yi mamaki. Wannan ita ce kawai babban abin da mace za ta yi mata gata. Muna fito da irin wayannan abubuwan ne saboda bokararru da suke kwaɗaitar da na gidan aure. To na gidan auren sai mu ringa zakulo musu irin wayannan asalin bokararrun, su ga ya ƙarshen su ya ƙare. Eh, yau in kika bokare, ta iya yiwuwa ki irin tashe na Ummi Nuhu ko sama da ita, amma wallahi sai kin yi irin kukanta ko sama da shi, ko ki a media ko ki a ɓoye, amma wallahi sai kin yi. Iya ƙarshen magana kenan. Wanda take sha'awa ga gurin nan. Assalamu alaikum.